Abinda za a yi la'akari da shi nan ba zakkan da ake bara ko ake karɓa ba, a'a, ya je karɓan zakka, aka ce mishi ga adadin da za ka karɓa a zakka, sai aka kawo mishi zakkan adadin da bai kai nisabi ba. Fa aba an ya akhudha minhu shay'an, ya ce a'a, ba zan karɓa ba, manzon Allah bai ce in karɓa ba, sai na koma Madina na tambayi manzon Allah ya ce na karɓa. Ashe kenan ba wai kuɗin kaɗai ake so ko zakkan ba, ana son a yi adalci ne, a yi gaskiya. In ba haka ba, wanda ke neman kuɗi kuma wanda ke neman ya je karɓan zakka, mai zakka ya ce gashi, ya ce a ai kai ba dukiyarka ba ta kai nisabi ba, ba a ce na karɓi zakka a cikin dukiyar da ba ta kai nisabi ba. Wa qala, sai ce lam asma' min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi shay'a. Yace ai wannan da ka kawo ban ji manzon, ban ji wani abu manzon Allah, ban ji manzon Allah ya ce a karɓa ba, shi yasa sai na koma Madina hatta alqahu fa as'alahu, sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tambaye shi ga abin da aka yi, zan karɓa ko ba zan karɓa ba. Fatufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qabla an yaqduma Mu'adh ibn Jabal, kafin Mu'adh ibn Jabal ya iso Madina ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya bar duniya. Ma'ana kenan ba a karɓi wannan zakkan ba kenan. Ma'ana ala kulli halin ba a son haramun, ba a son zalunci, ala kulli halin adalci ake so, halal ake so. Ana fahimtar yadda suke tafiyar da al'amura ko? Da a ce kuɗin kawai ake so, zakka ake so, tunda bai sha kawo, a to shikenan tunda ya kawo kawo a karɓa, ba haka ba ne ba. Yace a'a, manzo Allah ya aiko ni, ban ji ya ce min kaza da kaza da kaza da kaza, amma wannan ban ji ya ce komai ba, shi yasa ba zan iya karɓa ba, sai na je na tambaye shi, in ya ce in karɓa sai in dawo in karɓa, in ya ce kada karɓa shikenan. Kafin ya zo ya tambayi manzo Allah, manzo Allah ya bar duniya. Wani irin adalci kenan? Wannan yana nuna cewa dukiyar kawai ake so? Wannan yana nuna cewa ana la'akari da talakawan ne kadai, ba la'akari da masu kuɗin? Kowa ana duk wanda baka yi mishi adalci ba ka yi zalunci. Talaka ne ko mai kuɗi ne, talaka ne ko mai mulki ne, kowa aka ce ka yi mishi adalci. In ka yi zalunci ko ga wane ne ka yi zalunci, ka yi haramun, shari'a ba ta yadda da wannan ba. An fahimta? An ji kisan Mu'azu bin Jabalin kenan ko? Qala Yahya qala Malikun, shi yasa komai al'amarin ya tafi akan albarka da sunan zakka. Amma yanzu ya ake yi? Babu zancen zakka fa. Maganar zakka da ake gidan zakka ba kowa ke kai musu kuɗi ba fa. Ba damu da wannan ba. Tax aka damu da shi, haraji aka damu da shi. Haraji kuma suwa ke tsara haraji? Waɗanda suka karanta wannan su ne za su yanka abin da za su karɓa. Dukiya kaza za a cire masa kaza, percentage ne kai kuma da ka zo kana tarawa, in an tara dukiyar kana da percentage 30 ko kana da percentage kaza, to shi wanda ke tattaro dukiyar zai la'akari da adalci, percentage abin da zai karɓa shi yake la'akari da shi. To shi yasa da wahala dukiyar ta samu albarka fa, tunda ba la'akari da dukiyar ma an karbawa ake kaiwa gwamnati ake kai ma gwamnati ake kaiwa. To kaga matsala kenan ko. Sa'an nan ita gwamnatin kanta, ma'ana gwamna kanshi, sarki kansa mai martaba, abin da ake so shekara ta kai yau ga mai martaba sarki ya fitar da zangar biliyan 1 cikin dukiyarsa a raba matalakawa. Gwamna dukiyarsa da ya gada ko ya yi sana'a shekara 30 ya tara, ya fitar da zakkan biliyan 2 ya bayar. Eh? Ya ba da zakka a cikin dukiyarsa. Me? Me aka ce? Eh? A ba muna zancen wahalar shi ko rashin wahalar shi ba ne. Muna magana ne abin da ya kamata a yi. Muna magana ne abin da ya kamata a yi kenan. Ya dace. Ana zuwa ce an je an kawo kuɗi za a gina makaranta, za a gina masallaci, za a gina kaza kaza kaza. Masu kuɗi ne suke sun tara dukiyar. Hakkin Allah na kansu. Sai su cire inda suke mutane na da kuɗi ba kowa ke buƙata ba. Sai a ta yawo ana buƙata. Ƙasashen Afirka su ne talakawa, ƙarshen talauci kenan. Sai je East Africa, South Africa, sai je ko ina ana zuwa Africa, West Africa, ana zuwa ana kawo, ana tattaba, ana taimaka ma mutane.
To masu kuɗin kasan isu ina kuɗinsu? Wani babban mai kuɗi Abdulaziz Kake, shekaru 40 kenan ko da biyar ko kusan 50. Duk wanda ya san Makka shekaru 30 baya zai Abdulaziz Alka'aki masu saukar da alhazai shi ne kake Ka'aki Kola, kamar Coca Cola shi mana Ka'aki Kola. Ya tara kuɗi, ya tara kuɗi. Wata rana sai ya samu Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce gaskiya ba zan iya sanin abin da nake mallaka ba da dukiya, ya zan iya fitar da hakkin Allah? Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce kai ta cirewa kana bayarwa har zuciyarka ta natsu cewa ka fitar da hakkin Allah, shine ka fita kenan. Ya an tara dukiyar so ake a tsira ga wajen Allah madaukakin sarki. To amma wani wuri ko fa kullum ana son a tara dukiyar ne, amma wai zakka a cire zakka a bayar ko ana yi? Sai dan mutum ya mutu a raba magadansa. Gwamna ne, sarki ne, ɗan kasuwa ne, menene da wane ne, malami ne, ko wane ne. Wani malamai ba sa tara kuɗi miliyoyi? Wani malami ya taɓa fidda da zakka? Suna cirewa, an ci cire? Ba sa cirewa. Eh? Ba a cika cirewa ba, ba a cika jin an cire ba. To akwai waɗanda kamata ya yi su bari a sani. Eh. Eh? Sai dai a kawo. Shi yasa har malami ya mutu cikin talauci yake, wallahi tallahi. Cikin talauci yake. Ba abin da kowa sarki so yake tara ma ‘ya'yansa, malami so yake tara ma ‘ya'yansa, mai gwamna so yake tara ma ‘ya'yansa, kowa ‘ya'yansa, ‘ya'yansa, kai ka halicce su? Ka san arzikin da Allah ya rubuta musu? Kai da ka zo abin da ka mallaka, Alhaji ya mallaki wannan? Eh? Mahaifinka ya mallaki irin wannan? Haka su ma mai yiwa su mallaki sama da taka. Abin da ake so a fitar da hakkin Allah, ai gaskiya tsakani da Allah, ba haka ba ne ba? To sai ka zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. Amma mu zauna muna yaudarar kanmu, kuma Allah yana kallon mu, shi zira ido yana kallon mu. Tunda mun ce dabara mu za ta fishe mu, to wallahi mun kama shan wahala kenan har rana dai ka ji wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Da zaran kuma in lokacin mutuwar ya zo, za a iya hana, za a kiyawa ne? Sai da mutum ya ga ya mutu. Tun daga ran da aka cire ran, kana kwance za a yi ma alwala, a yi ma wanka, a yi ma sallah, ji a binne ka, baka iya ka ce komai ba. To me ke cikin kabarin? Abin da ke cikin kabarin kana da magana? Ranar lahira kana da magana? A duniya kana da rai, shine Allah ya mallaka maka wa'insu abubuwa. Allah ya mallaka maka wa'insu abubuwa, ya mallaka maka asbab, hankali, ilimi, ƙarfin mulki, da kuɗi, da menene da menene. Kana mallakan abubuwa, kana mallakan gabobinka. In ka ce hannu ya sato, ya sato, in ka ce ya bayar sadaka, ya bayar. Ba haka ba ne ba? To haka duk kowa zai ta yi. To sai an koma lahira sai Allah ya janye mulkin duk, baka mallaka. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin illa. Har gabobinka, hannunka da kafarka da ke sabu, ya kace ido kalla ya hannu sato ya sato, hannu ba da sadaka ya bayar, duk abin da kace hannu ya yi zai yi. To ana an waye gari ranar lahira fa, ai baka isa ma ka umurce su su yi ba, su za su yi maka shaida. A to ba da kuke a ai duniya an ce mu bi, an baka izini, an horar da mu ne aka baka ka sarrafa mu yadda kake. Yau kuma babu. Yau nakhtimu ala wa tukallimuna ay wa bima ka ba haka ba ne ba. To Allah ya cire mulkin kowa, ya janye duk abin da kake mallaka. Tsirara kowa zai tashi, har likafani ma babu. In ka mutu baka mallakan komai sai likafani. Ga abin mamaki, da shi za a je a saka mutum mai kabari. To da likafani zai tashi ranar tashin alkiyama, tsirara za ka tashi. Duk wanda aka ya mutu aka binne zai tashi tsirara ne gaba ga zatin Allah, yana kallon me zai faru yau. Nana Aisha ce, ya manzo Allah, har mata ma tsirara? Manzo Allah ce eh. Ta ce kai tun mata. Ya ce waye ya san me ke kusa da shi, mace ko namiji? Kowa na ta kanshi. To sa'an nan sai Allah ya nuna maka cewa da duniya ɗin nan shi ya mallaka maka, shi ya hore maka. Sai ce limanil mulkul yau.
Sai ka ji tsit, ba wanda zai limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ko kowa bai ji ba ne? Sai ce lillahi alwahid alqahhar, lillahi alwahid alqahhar, al-yawma tujza kullu nafsin. Sai ce me? La zulma al-yawm, inna Allaha sari'ul hisab. La zulma al-yawm. Ashe zalunci duk duniya ake yi. Yau ranar lahira babu zalunci, Allah kaɗai ke da mallake mulki, shi kuma zai hisabi, shi kuma ne adili, adalci kenan. To za a yi adalci kenan. Aka ce har dabbobi sai an kawo su, dabba mai ƙarfi mai ƙaho da ta cutar da wacce ba ta da ƙaho, sai a yi musu sakayya, sana a ce kunu turaban, an gama da ku, ku tafi, za a yi hisabi. To ina ga mutane wayanda suka zalunci 'yan uwansu? Ina ga masu mulki da suka zalunci mutane? An ƙwace filin wannan, an ƙwace gidan wannan, an ƙwace dukiyar wannan, an nuna ma wannan fin ƙarfi. Wallahi tallahi kana cutar da kanka ne. Ranar lahira za ka zo ka yi nadama. Ranar da nadama ba ta da amfani, abin da ake so ranar da nadama ke da amfani shi za ka yi kana duniya, ka yi nadaman abin da ya wuce, a dawo da dukiyar mutane. Umar bin Abdulaziz je ba mun karanta ba, da ya zo ya tarar da wayanda suka gabace shi sun ƙwace dukiyar mutane, sun yi zalunci. Shi kuma kowa ya san Umar bin Abdulaziz shine aka ce al-Khalifatu Rashid al-Khamis, saboda adalci. Ba ba gidaje ba ne ba fa, dan birni ne, dan sarki jikan sarki. A lokacin ana birnanci, in an kawo masa shadda sai ce aje a kawo ta Faransa wacce tafi wannan kyau. In an kawo masa to ya ce a kawo aliyan minhu, sai an zaba mai kyau a kawo, sai ce a kawo aliyan minhu. Ana birnanci kenan, dan kaza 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 da kaza da kaza. Sai da ya zo ya zama khalifa, in an kawo shadda mai tsada ya ce a ku kawo poplin. In an kawo na ce a ku kawo mini kaza. Aka ce to kai Umar bin Abdulaziz, al'amarin ka khalifa yana da ban mamaki. Lokacin da baka zama khalifa ba, birnanci ne 12. In an ka dukkan tufa sai ka ce a kawo aliyar, a kawo wacce tafi wannan. Gashi yanzu ka zo kuma yanzu komai na ƙarƙashin ka, kuma sai ka ce a kawo kasa da wannan. Ya ce a abin da na yi ni na san abin da nake yi fa, ba ku fahimce ni ba ne, amma ni na fahimci kaina. A lokacin da nake ɗan sarki ko lokacin da ban zamo khalifa ba, so nake na shiga na ɗare kan kujerar, so nake a nuna birnanci, a sa hula, a karkata hula, a sa kaza, a sa kaza. To yanzu na zo na kai inda na kai, ba abin da nake so sai aljanna. Shi yasa wa'annan abubuwa duk yanzu ba sa bani sha'awa, ba ta so nake ba, na sa su gaba, na yi iya abin da zan yi, yanzu ba su ke gabana ba, abin da ke gabana ya fi wannan. Aka ce lallai ko gaskiya kai, tunaninka ya yi daidai, aikin da kai ya yi daidai. Umar bin Abdulaziz kenan. Da lokacin da ya zo ya ɗare kan kujera, aka yi zaɓe, ya ci zaɓe, aka kafa gwamnati, aka rantsar, aka yi komai da komai. Farkon abin da za ka yi raddul mazalim. Suwa aka ƙwace magonaki da gangan, ina marayun da aka nuna musu fin ƙarfi? Marayu ɗin nan Allah ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira yusikumullahu. Ba haka ba ne ba. Wal yakhsha allazina, kai ma ka ji tsoro wata rana zaka mutu, ƴaƴanka su zama marayu kenan. Kana da kana ana rantsar da kai ka kafa gwamnati, ba tunanai kake yi shekaru 4 masu zuwa barin tara kuɗin da zan ci zaɓe na tazarce, ai tazarce. Duk inda tazarce za ta zo ta ki zarcewa, za ta zo ta tsaya, ba za ta zarce ba, sai ta bare ta kife, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ka duba, to dama kana cikin ƙasar ne, ai kana ji gidan rediyo ana fada ina marayun da aka zalunce su, ina suke, a duk hakkinsu a dawo musu da a ba su abinsu. An fahimta? Ina marasa ƙarfi da aka cutar da su, ina tsofaffin 'yan sanda, ina tsofaffin sojoji da suka yi wahala da kasan suka sadaukar da, ina suke? Mace ta zo ta ce shekara 9 da ubanmu ya mutu, Ɗan sanda ne, dukkan mu mata ne, ba mai kula da mu. Shekara 9 ba ba mu haƙƙi, shekara 9 mutum na bin haƙƙi ɗaya. Ina aka taba yin haka? Sai ka kalli wa'annan duk a ba kowa haƙƙin shi. To yanzu ne aka kafa gwamnati, a ci gaba da tafiya, zaka ga yadda Allah zai sa albarka a cikin gwamnati. Qala Yahya qala Malik ahsanu ma sami'tu fi man kanat lahu ghanamun ala ra'iyaini muftariqaini. Yace abin da na sani shine wa'anda yake da dabbobi tumakai ala ra'iyaini muftariqaini, ana kiwo waje dai daban-daban, kana da dabbobi can, kana dabbobi Kura, kana dabbobi Gizawa, kana dabbobi menene da menene, duk naka ne, ko kana dabbobi Sokoto, kana dabbobi Yola, kana dabbobi Adama, duk na mallakanka ne. Aw ala ri'a'i muftariqina fi buldanin shatta, suna garuruwa daban-daban. Anna zalika yujma'u kulluhu ala sahibihi, tunda kai ke mallakar dabbobinka da ke Adamawa, dabbobinka da ke Sokoto, dabbobinka da ke Kano, tunda kai ke mallakar su, kasancewa suna waje shi daban-daban baya hana fitar da zakka, sai a hada duka ayi lissafi sai ka fitar da zakkansu. Fa yu'addi minhu.